Iyaye da 'yan uwa da abokan arziki, su kuma Allah ya ba da haƙurin jurewa da dukkanin al'ummar musulmi. Wannan ibtila'i da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma mun zauna mun yi tattauna da mutane na wannan gari, kuma na ji dukkan abubuwan da suka faru. Wanda na gani ban sani ba sai shekaran jiya da safe na samu labari. Ban san abin da ya faru ba, kuma na so yanzu wannan gari a wannan dare, amma dare ya yi har wajen ƙarfe 3 na neman a tara mana mutane, lallai sai na shigo. To Allah ya ji kansu, Allah ya ba mu haƙuri. Kuma muna so mu sanar da ku, in Allah ya yarda, gwamnatin jihar Kano, wacce ku kuka zaɓe mu, ko kuka fito kuka tsaya kuka kare mana akwatin. Hakkinmu ne mu tabbatar mun kare rayukanku da dukiyoyinku. Abin da ya faru ya faru, amma gwamnati tuni ma na sa kwamiti a bincika, a duba, a ga me ya faru. Kuma duk abin da za mu yi, in Allah ya yarda, za mu tabbatar da cewa mun kawo ƙarshen irin wannan rigingimu da suke faruwa. Na samu labari wajen shekaru 30 kenan ana fama da wannan matsala guda ɗaya akan wannan abu. Kuma na ce a kirawo min hukumar ita wannan jami'a ta Bayero da su jami'an tsaro da kuma su kansu shugabanninku, domin a zauna a tabbatar cewa an daidaita yadda ya kamata. Kuma na ba da umarnin a dakatar da duk wani abu wanda zai kawo wani ko a rushe ko a yi wani abu wanda zai kawo da al'umma. In Allah ya yarda za mu yi duk abin da za mu yi. Kuma matasa, muna ƙara yi muku addu'a, kuma muna ƙara tabbatar muku cewa duk abin da za mu yi mu kare ku, mu kare martabar ku, mu taimake ku, in Allah ya yarda za mu yi shi. Waɗanda suka ji raunuka, muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya. Muna ba da umarni su ma lalle lalle a tabbatar da cewa an ɗauki nauyin lura da su. Haka dukkan iyalai, wanda ya tafi ya tafi, ke kowane nafsin za'iqatul maut. Kowane mai rai mamaci ne. Kowa da hanyar da Allah ya zai tafi. A yi musu addu'a. Kuma nauyinku, nauyin iyalansu, matansu da 'ya'yansu wanda suke da aure da iyali, mun yi magana Allah da za mu ɗauka. Na gode, salamu.
To alhamdulillah, mun saurari jawabin mai girma gwamna inda ya yi ta'aziyya da jaje ga waɗannan iyalai. A wannan lokaci mai girma gwamna ya ba da umarnin a ba da tallafin kayan abinci ga waɗannan dukkanin mamata. Kowane gida shinkafa buhu 5, katan ɗin spaghetti biyu.
Kai, ku matsa mana. Ha? Kun tokare guri ya taso kuma.
Sai man girki da dai sauran kayayyaki. Dukkanin marasa lafiya kuma za a ba su naira 500,000.
Kusa ne ko? An ce ina ne? Wanda
A kirawo iyayen wanda suka rasa rayukansu a guri ɗaya. Mai girma gwamna ce a'a, kowa za a taka a je ƙofar gidansa a jajanta masa ga wannan abu da ya faru. Babu wani mai girma gwamna a cikin talakawansa, al'ummar jihar Kano, al'ummar yankin inda ya faru, kuma makiya jihar Kano, makiya Allah suke nema su amfani da damar domin wani dalili. Nan duka unguwar Rimin Zakara, kuma maza da mata, manya da yara, kuna ganin su da kansu sun yi da ziyarar kamar ta ainihin siyasa, inda suke cewa ko so sai ka.
Ba mutane da yawa.
Kuma gefe ba ya haƙuri.
Suwaye? Su wannan mutum biyu?
Wuce mu je, wuce mu je. Can ya gajiya sannu.